Amma dubu kan kwata da aka faɗa wai ana ce oga, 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 waye oga a Kano? Gashi na hana Abba Kabir aiki a jihar Kano, gashi ya hana kowa a jihar Kano. Amma ka sani cewa wai yadda ka san Abba Kabir ya hana su ɗan majalisu ko kansu yanzu ka da faɗa tan ana a gidan gwamnati. Muna kira da Baffa Bichi, ka dawo ka koma bayan Abba Bichi. Abba masoyin ka ne. Ni yanzu ba taɓa kani gaban Abba ba, amma ka sani cewa APC muke dalama a cikin a jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni ɗan takara ne ya ƙaramar kuma Gwarzo a Maraba JO gaba ɗaya. Kuma ka sani cewa ni ban taɓa jin jam'iyya mai kayan gwari ba, ko Abba Kabir zai neme ni, ba na buƙatar komai ba. A taɓa lokacin Kwankwaso, lokacin Malam Shekarau, Shekarau yana gwamna, lokacin Ganduje yana gwamna, ba a taɓa taimake ni ba tun da nake a duniya. In gaya maka, Barau ya taimake ni, Barau ya taimaka abubuwa abubuwa. Amma kuma a matsayina gaskiya yadda ka san AAPC ne ni, amma ka sani cewa amma yadda ka san jam'iyya ce ta ƙasa gaba ɗaya, ka sani cewa amma ni tun da kai gandun Barau, Malam Ibrahim Shekarau ya koma ANPP, ba a taimake ni ba. Ya yi gwamna sau biyu, lokacin Kwankwaso ya yi gwamna sau biyu, gashi kuma ya yi minista, gashi kuma ya yi sanata, amma ba taɓa taimaka mun ba tun da lokacin. Bari in gaya maka, lokacin na zaɓi shugaban ƙasa, lokacin Babangida Abdulsalam ba, lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ta ƙanshi, gashi kuma Allah ya ba Goodluck Jonathan. Amma jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya tun da nake ba a taɓa taimake ni ba. Amma tun da nake ba a bani gida ba, ba a bani mota na hawa ba, ba a bani komai ba. Amma dan Allah na ci wahala a jam'iyya yadda ka san mun taɓa da jam'iyyar NPP ba ko jam'iyyar PDP ba. Malafa tun da nake inda Barau ya yi ƙona ta Sanata Barau Jibrin. Amma yanzu tun ga Allah ya kawo wani sabon ɗan majalisa, wannan Baban Gandu, ga Musa Ori Garo zai kada shi, bai taɓa taimake mu ba, bai taɓa taimaka mu ba. Ya ce ya mu alƙawarin babur, bai bani babur ba, amma ya gama cin taliya eh. Amma ba shi kuma Barau ya ɗauke shi ya ba shi wani mukami Abuja, amma mun ce ɗan aike ne kai a gidan Barau. Amma ka sani cewa amma kai ɗan aike ne ba sani ba. Amma ni masoyi Sanata Barau Jibrin ne ni. Amma ka sani cewa Allah ya ba Abdullahi Tijjani Mamu Gwarzo minista, Abdullahi Tijjani Mamu Gwarzo a Abuja nan.
Amma ara fa an ce fa ka karɓi kayan aikin nan a gurin Shekarau, ka karɓa gurin Gandujan ma, ka karɓa gurin Kwankwason ma haka. Yanzu gwamnatin nan ma fa an ce da kai ake tafiya fa.
Abba malaman ɗan jarida, ai ka san cewa ni tun da nake a duniya shekara 10, shekara 18 ba taɓa taimake ni ba tun da nake a duniya. Yanda Allah ya bani aure, gashi kuma na fara jini a jiƙan nan na an bani babur na hawa. Allah ya ba Barau takarar gwamna in Allah da ni kuma yanzu har yanzu aure din da kace ne ta nema, Allah ya dawo da minista in ga baya gari ya faɗa da a taimake ni. Amma ka sani cewa wannan ɗan majalisa Kabiru Gwarzo, Baban Gandu, ka darajar mutan Allah sallallahu alaihi wasallam, a taimaka mu a bani babur. Amma ni da kace inda fa yanzu ba ga maka wani abu, kai fa ɗan wani ɗan mata da sun min yawa, na farin jini a cikin matan na a jihar Kano da Ƙaraye da Gwarzo, kace ƴan mata suka min yawa. Amma yanzu dan Muhammadu Rasulullah a taimaka mu a bani jama'a, a bani jama'a ko in aure amma kama sana'a. Amma yanzu ba taimake ni ba. Amma dan Allah Annabi ina da Allah ba Barau takarar gwamna 23, insha Allah za mu zaɓi Barau. Amma ni ne sarkin yaƙi a ƙaramar kuma Gwarzo da JU. Amma kafin lokacin gama in ga maka sani cewa amma ni tun da nake a duniya aka ce Barau, Barau, Barau ko ya ce na gaya maka. Amma wallahi talla lokacin da Barau ya hau, Allah ya bai mulki, ya kada Bello Hayatu Gwarzo. Bello Hayatu Gwarzo ba taɓa taimaka mun ba. Kuma ina ga maka sanda Bello Hayatu Gwarzo ya je aka ɗaya da ɗan Bici, Ama Garba Bici, ya bani ₦20,000. Ama Garba Bici da shi ya zo gaisuwa a garin Jiƙana, aka kira ni da shi Ama Garba Bici ya aka je aka fakala shi ƙasa yan bitin nan. Amma shi Allah ya ba Barau takara, Barau ya ma alƙawari, aka ce za a bani mota ko babur. Na ce ko a bani babur, Allah amfana. Na ce Allah sakala, na je na ce da ita kuma na je na jira na. Amma yin kasan Baban Gandu kowai nake jira ya bani babur na hawa. Amma ni ina nan ba gudu ba ta ba ko ta a ce ni ina tare da Sanata Barau Jibrin, amma bari ni bana Abba ya kasance.
Yanzu dai Abba ya kira ka ya ce, "Ara, zo ga kayan aikin nan da ake buƙata, zo a yi ma auren nan, zo a baka abin hawan nan," za ka koma jam'iyyar ta NNPP?
Ni na gaya maka abu na guda ɗaya, amma ka san cewa ma dubu kan kwata da aka faɗa wai ana cewa oga, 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 waye oga a Kano? Gashi na hana Abba Kabir aiki a jihar Kano, gashi ya hana kowa a jihar Kano. Amma ka sani cewa wai yadda ka san Abba Kabir ya hana su ɗan majalisu ko kansu yanzu ka da faɗa tan ana a gidan gwamnati da a babba wannan ya suna Baffa Bichi na 5% ne da wannan kwa suna wannan kwamishin, wannan kwamina wane ne, wannan maji wane ne, kuban Karota ya da aka cire shi aka ba shi wani mukami, amma aka ba mai gwamna, mai ba gwamna shawara. Wa ai Allah wa Allah komai ba mu sani ba, amma a cikin Abba ta kai kafata. Amma mu muna tuna da Baffa Bichi, ka dawo ka koma bayan Abba Bichi. Abba masoyin ka ne. Ni yanzu ba taba kani gaban Abba ba, amma ka sani cewa APC mutu dalama a cikin a jihar Kano ga a kanin gaban Allah ta Doguwa kuma da biya na ƙaramin kuma Doguwa.
Kai fa ka ce APC nan fa ba ta taimaka maka ba, ka koma NNPP ba ko za su taimake ka?
A to ai ni ka san a Doguwa fa neman aure, ka sani fa Doguwa nake neman aure, amma ka sani cewa wata mata ko mai bindiga ko wata take za a kare ta da Allah ba ka ta nasara ba. Kuma ka sani cewa da akwai masoyi na a inda fari da ko ɗaki na ce ba zan fasa nai ba, ba zan kuma na fita, amma na kuma Barau kan Barau Barau ne kuma bayan ka an ga maka, amma ina nan tare da Sanata Barau Jibrin. Jam'iyya mai kangwari ta mutu ba a yayanta wata ka ɗauko jam'iyyar mai littafi. Ka sani cewa ni ko za ku fito, wallahi jam'iyyar mai kangwari ta mutu ba a yayanta. Ya Allah, Allah, Allah ta Barau ya mara gwamna. Addu'a na ce Barau ƙarfe 3, ƙarfe 2 na dare ya likita addu'a na ce sarfi na ta yawo. Ya Allah, ya Allah, Allah ba Barau ta kai gwamna, sai a ce maliya maliya Barau ko a ce yin da ka ta wuya na sha yanda Allah ba Barau takara. Kuma ana gaya maka Allah ba Abba Bichi yadda zai koma kujerarsa Abba na tarayya. Kuma ina gaya maka wani abu da yadda ka san Allah ya bani wannan mota da ya hau na aure. Kuma da godiya na cewa Minista Abdullahi Tijjani Magwardo, Allah ya da shi lafiya. Ko kuma Abdullahi kuma baban Gandu Kabar Gwardo 'yan majalisa, Allah Allah sa ka bani babur na hawa tukuna in ji daɗi, guri na cika kawai.